محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malaman mu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
Da 5 ga watan 9 shekara ta 2022. Cikin ikon Allah da ƙaddarawansa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallaci mai suna suna kuma mai albarka, wato Darus Sunna ko? A nan bypass da ke cikin garin Lafiya a jihar Nasarawa. Lallai Allah shi ke aikata abin da ya so. Ina ga wata 5 nan gaba ban tsammanin zan zo jihar Nasarawa ba. Lallai baya cikin lissafi na ko a kusa, sai dai kila a nesa in su malam sun kiraye mu. To amma ƙasa da awa 10 bai ma kai 24 ba, ƙasa da awa ma 7 ko 8 nake ga. Sai kuma Allah ya kaddara lallai ashe yau a nan zan rayu, a nan za mu haɗu, a nan Allah zai kaddara kuma mu sami yardan Allah insha Allah. Na gode ma Allah da ya haɗa fuskokina da naku a wannan yammaci, kuma ina roƙon shi ya cika ni'imarsa a kaina da ku baki ɗaya, ya gafarta mu waɗanda suka rigaye mu. Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa hafizahullahu ta'ala, na zo wannan gari ne saboda rashi da aka yi mana na wanda yake matsayin kawo a gare ni, kuma a tare da ni akwai ƴan uwana na jini, wanda yana ga duk zuwa na Nasarawa ban taɓa zuwa da ɗan uwana na jini ba, sai abu na gashi da Allah ya tarkato mu ya kawo mu. So wannan rahama ce da ni'ima ta Allah madaukakin sarki, ni dai a tarihin rayuwata ko shakka babu. Abu na biyu, babba abin da ya zaunar da ni a nan, ba na fi ku cancanta da in zauna a nan ba ne. La iyaka zumunci ce wanda muke fata Allah ta'ala ya sa ta amfane mu. Sannan kuma na biyu, ya zamto cewa mun amfani da daman, mun amfani junanmu ba mu na daman lokacinmu ba ranar alkiyama. Na ɗauki matashiyar zaman, ba zan tsawaita ba, za a yi haƙuri. In lokacin sallah duk da Malam Ibrahim ya so yi min dabara, amma na gano bakin zaren. So lokaci da yi insha Allah na san yadda zan yi ni. Na zaɓi in ɗauki wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto shi ne turaren da za mu fesa a mazaunin namu. Saboda shi ne kaɗai wanda Allah ta'ala ya tsarkake idanuwansa, ya ce ma zagal basaru wa ma tagha. Allah ya tsarkake wato abin da ya shafi furucinsa da kalmominsa da harshensa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Da Allah ya tashi gaba ɗaya sai tsarkake ɗabi'unsa ma duka. In kuwa aka tsarkake ɗabi'u, an tsarkake ɗan adam gaba ɗaya. Sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Haka ne ko? To saboda haka na zaɓi wani hadisi mai matuƙar muhimmanci wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya sahaha wannan hadisin a cikin Sahih Sunan Tirmidhi. Hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi nake so ya zamto matashiyar zaman tamu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai wanda Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. In dai kun masa biyayya to kun shirya. Haka ne ko? Kuma tarihi ya tabbatar da wannan. Wasu wanda suke jin manya ne sun ƙi masa biyayya, sai Allah ya tozarta al'amuransu, Allah ka tsare mu. Akwai waɗanda kuma ake ganin ba kowan kowa ba ne, da suka yi masa biyayya a cikin so da ƙi, sai kuma Allah ya yarda da su. Tarihi ya gaskata da yawa waɗannan, kuma wasunsu ma ba larabawa ba ne, don za ka gane rahamar Allah. In ka ɗauki irin su Bilal bin Rabah, Bilal ai ba balarabe ba ne, baƙar fata ne, ɗan Afirka ne. Amma sai ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sakamakon biyayyan da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya Bilalu, me kake aikatawa ne nake jin tafiyanka a gabana a gidan aljanna? Kaga ƙarshen bukatan maje haji a yi Arafa. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ce alhajju Arafa. Yawwa, Bahaushe ne ke ci ai sallah, shi yasa ne shiru in ji ko kuma za ku bi gayyan shanu sai kuma kuka bi. To bukatan duk musulmi shine tsinci kansa a farfajiyan aljanna. Sauki ko wahala, dan adam bai san wahala, kuma Allah ka raba mu da wahala. Amma ka sani ba a awo da sauƙi ko wahalan abu, wani abu ne ya dace da shari'a shi ake dubawa. Rai na so ba ta so, a dai tsaya inda Allah yake so. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Wanda ya ji tsoron da zai tsaya gaba ga ubangijinsa a tantance ayyukansa ga fari ga baki. Sakamakon wannan tsayi wanda zai gaban Allah, ya ji tsoron Allah, ya yi aiki nagari, sai Allah ya ce to baka yi aiki nagarin nan da wahala da tsoronka bai tafi a banza ba, aljanna ita ce makomarka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mata bakar fata, ba balarabiya ba, ba yar dangi ba, ba mai kuɗi ba, ba mai dukiya ba, ta zo ta ce da shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ciwon farfadiya, ka roki Allah ya warkar da ni. Kun ga ai kowaye wannan zai buƙaci haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zan iya roƙon Allah ya warkar da ke, in kina so zan roƙe shi zai kuma warkar da ke, amma da zaki haƙuri da na lamunce miki ke ‘yar aljanna ce sakamakon haƙurinki da wannan rashin lafiya. Sai ta ce masa zan yi haƙuri, amma akwai matsala ɗaya, shine idan ciwon ya bugar da ni na faɗi, kun san me ciwon farfaɗiya faɗi yake yi. Ta ce al'aura na, zani na, tufafi na kan ɗaga a takashaf, tufafi na kan ɗaga har yara su taru suna kallo na suna min dariya. Ka roƙi Allah kada in rinka tsaraici idan na faɗi. Ya ce wannan ko ba sai an jima ba, sai roƙan mata Allah a nan gurin kuma Allah ya amsa. Sai ya zamana ko ciwon ya taso mata idan ta faɗi ba ta yin tsaraici. To kun ga wannan sai nuna ashe bishara ne na ciwon aljannan ma ta samu. Wannan rashin tsaraicin sai zama ajil bushral mu'min, bishara ta gaggawa da Allah ke ma duk mu'mini. Duk mai bin Allah da gaske sai ya ga akwai wani gurbi na ni'ima da Allah ya aje a zuciyarsa. Duk wani abu da zai je da akwai wani abu da in ka tuna naka ne Allah ya baka shi da imani, sai ka ji natsuwa, sai ka ji gamsuwa. To wannan kun ga ashe duk wanda abin da za mu ɗauka shine duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, to lalle zai samu shiriya na Allah madaukakin sarki. Ya Allah ka sa muna da rabo a cikin wannan. ‘Yan uwa, hadisin da nake so mi magana a kansa babban sahabi ne Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhrin, Allah ji kansa da rahama ya ƙara yadda a gare shi, shi ya ruwaito wannan hadisi. Hadisi ne mai ban sha'awa, kuma ni a fahimta ta a yau muna da buƙatar wannan hadisin fiye da yadda muke da buƙatar ruwan sanyi a tsananin zafi a cikin sahara, kuma inda babu ruwa gaba ba ruwa baya. Saboda me? Saboda galiba abin da ya kawo a wannan hadisin zaka tadda cewa wasu abubuwa ne da mun yi sakaci da su ƙwarai da gaske. Kuma muna da buƙatan karmi sakaci da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda bin sa sau da kafa shine shari'a. Rabuwa da shi ko ɗan kaɗan ne akan samu matsala. Kuma musamman abin da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a akan shi, to kakka yadda wannan abin aiki ne face sai ka aikata shi. In hani ne kar ka yadda a same ka kana aikata wannan abu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da addu'a ta take yanke, kamar yadda yana cikin sunan Abi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata Kirista ce, mijinta ma Kirista ne, sai mijin ya musulunta. Da miji ya musulunta sai ta ce ba za ta zauna da shi ba, ma'ana sai aure ya rabu. Da aka zo sai ta kai ƙaran, suna da ɗiya ta mace yarinya 'yar ƙarama. Sai ta kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mijin yana so zai ƙwace yarinya. Shi kuma mijin yana jin tsoron menene? Kada 'yarsa ta taso a kafirci. To amma a shari'a a irin wannan matakin mace ita za ta riƙe da. To amma da suka yi jayayya, Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su dukansu so biyu. Ita ta kawo ƙara wanda ma ba musulman ba, dan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam adali ne, shi yasa ake so mu koyi da shiryansa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mahaifin, kai zauna a can, ke kuma zauna daga can. Sai ya ɗauki yarinya a hannunsa, sai ya zauna a tsakiyarsu can gefe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ajiye yarinya, sai ce ta tafi. Ya ce musu duk wanda ta je wurin shi cikin ku, kun yadda shi ke da haƙin riƙe ta? Suka ce sun yadda. Yarinya na tashi kawai sai ta tunkari wurin mahaifiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ganin haka sai fuskarsa ta canza. Sai ce Allahumma hdiha. Nan take yarinyar ta buga ribas kawai ta juya wurin mahaifinta, kuma bata ji me ya ce ba, bata ganewa. Yanda ka san yankan wuka, hadisi ne ingantacce yana cikin Sunan Abi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Allah ka shiryar da ita zuwa ga abin da yake shirya. Kawai sai ta juya ta je wurin mahaifin. Kuma mahaifiyar sai ta ce ta yadda, amma dai ba za ta musulunta ba. Dama innaka la tahdi man ahbabt, baka shiryar da mutum kai a karan kanka, sai dai Allah ke shiryar da wanda ya so ya shiryar da shi. To Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. Ƴan uwa musulmi, wannan hadisi kamar yadda na faɗa, Abi Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi ya ruwaito wannan hadisi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a cikin sahabbai wata rana, yake cewa da sahabbai, wane ne daga cikin ku zai karɓi waɗannan kalmomi da zan faɗa muku guda biyar? Waye zai amshe su daga cikinku, ya riko da su, ya yi aiki da su shi a karan kansa, ko kuma ya sanar da wani wanda zai yi aiki da su? Kuna ji? Ya ce kalmomi ne zan faɗa muku guda biyar. Waye cikinku yake shirye ya karɓi waɗannan kalmomin, shi ya aiki da abin da zan faɗa, ko ya je ya koyar da wani ya aiki da su? Abi Hurairah Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce qultu ana ya Rasulullah. Sai ya ce ni ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai faɗa min, ka samu wurin aiki nan take yanke za a aiki da abin da ka faɗa. Dama ai ba Abi Hurairah kaɗai ba, babu wani sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ga abin da yake so sahabi ya saba mishi, in dai sahabi ne ba sa haka. To su da ma bai ma ce ba sun fahimta a rayuwarsa sun aiki. Mutane ne fa suka taho talakawa, saboda tsananin talauci, tsaraicinsu wasu ma a waje rigan sawa ta gari babu, al'auran wasunsu ana gani, ga yunwa kamar ta yi magana a jikinsu. Suka zo daga ƙauye suka shigo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin su sai hankalin shi ya tashi, saboda bai da dukiyar da zai ba su. Sahabbai na ganin haka sai wani sahabi ya tashi ya tafi. Yana fita kawai sai aka ga ya zo da abinci akushi ɗaya ya aje a gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku ga tarbiyya. Sai bai miƙa musu ba, sai aje a gaban shi alfarmar kaza su ci. Wani ya zo da tufafi, sai ga dalan abinci, sai ga dalan kuɗi, sai ga dalan tufafi, ana ta taho da su da dabbobi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ga fuskar sa ta washe, ya murmushi, ya dariya. Sai ya sako hadisi, man sanna fil Islami sunnatan hasana. Yace duk wanda ya farar da wata hanya mai kyau a musulunci, ya kirkiri wani aiki mai kyau, to yana da ladan abin da yayi, sannan kuma duk wanda ya koyi da shi, shi ma yana da ladan wannan ladan wanda ya biyo bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba tare da kai an rage maka komai na ladan ka ba. To sahabbai haka suke wurin ƙoƙarin biyayya gare shi. Shi yasa Abdullahi bin Umar Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana ana tafiya da shi, sai aka ga ana tafiya akan doki ne, sai aka ga ya tsaya da dokinsa ya juye kan dokin. Sai suka ce a'a, lafiya ana tafiya salin alin ka tsaya sai da ka juye doki? Sai ce ai shekara kaza, kaman ka ce shekara 6 ko 8 mun zo wucewa ta nan hanyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dokinsa ya juya a nan. Sai wani sahabi ya ce gaskiya ne, da ni aka yi tafiyan, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya tankwara dokin shi ya juya shi ba, dokin ne irin nishadi na doki da abin nan tsalle-tsallensa sai ya juya a daidai nan. Sai ce amma dai dokin annabin Allah ya juya a nan ko bai juya bai? Ce to ƙyale ni na juya na wani. Eh, sunnan ta gaskiya. Da ya gaba aka ga ya sauka ya je bawali a wani wuri. Aka ce a kana bukatan bawali ne? Ce a'a. To me kai ka? Yace a daidai nan wurin ya tsaya yayi bawali da za mu ci.
Suka ce to amma kai kana ji ne? Ce ba dai yayi ba. Sai shi to ku bar ni kawai, masoyi ne. Eh, ƙwarya ta bi ƙwarya kenan. Ina fata mun fahimta. To haka ma'ana ina so mu gane ba Abi Huraira kaɗai ba, sahabbai mazan su da matan su kusan dukkan su haka suke. Idan dai abu ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san cewa ba za su taɓa shari'a ba sai sun riko da wannan abu. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma atakumur rasulu fakhuduhu man yuti Allah wa rasulahu man yuti ar-rasula faqad ata'a Allah. Haka Allah ya faɗa. To saboda haka Abi Hurairah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ne faɗa min waɗannan kalmomi biyar, tabbas zan riko da su kuma zan sanar da wani ya aiki da su. Yace sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya fara ƙirga su kamar haka. Na farko ce da shi ittaqil maharima, ka ji tsoron zakkewa haramun, duk wani abu da Allah bai so ka kiyaye shi. Idan kai haka takun a'budan nas, Allah zai taimake ka ka zamto mafi bauta a cikin mutane. Mun ji na farko. In dai zaka nisanci haram, to shi kuma Allah zai buɗe maka kofan ibadar da zai soka domin ta. Kenan mafhumul mukhalafa, if reverse happen to be the case, idan aka samu akasi baka ji tsoron haram ba, Allah zai toshe maka kofofin da zaka zo kusa da shi da bauta ke. Ina fata mun fahimci wannan. To shine ya ce ka kiyaye abin da yake na haramun, kakka auka masa, za mu dawo kansa. Yace zaka zamto mafi bauta a cikin mutane. Nabi ya ce warda bima qasama Allahu lak, kar ka zama mai hasada, kar ka zama mai raina ni'imar da Allah ya maka. Ka yarda da kaso da Allah ya raba ya baka. Idan kai wannan, takun aghnan nas, zaka zanto mafi wadata a cikin mutane. Ina fata kun san cewa ba wanda ya fi tarin dukiya shine mai arziki ba. Ina fata kun fahimta. A'a, arziki yana cikin tsoron Allah, sannan yana cikin biyayya ga Allah. Hatta a dukiyan, wanda ya fi amfana da dukiyarsa kuma ya amfanar da addininsa shine mai arziki, ko da shi ke da ƙarancin adadin daloli da nerori. Malamai suka ce walam ara sa'adata jam'u malin walakin at-taqi huwa as-sa'id. Idha al-mar'u lam yulbas libasan min at-tuqa tuqallibu 'uryanan wa in kana kasiya, wa khairu libasil mar'i ta'ati rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Suka ce a duk wanda bai sa riga ta tsoron Allah ba, to wannan yana tafiya tsirara ne, ko da yafi kowa sa kaya masu tsada. In dai bai sirta kansa da tsoron Allah ba, to ya buga fawul. Yuqallibu uryanan wa in kana kasiya, wa khairu libasil mar'i, mafi alkhairun tufafin da duk wani mutum zai sa a duniya shine ta'atu rabbihi, a ga yana bin Allah sau da kafa. In an ce da'a, yin abin da Allah yake so da nisanta abin da yayi hani a kansa. To yanzu mun ji na biyu kenan ko? Sai na uku yake cewa wa ahsin ila jarik, ka kyautata zuwa ga makwabcinka, ka kyautata ma makwabcinka. Wannan makwabcin fa ko ba musulmi ba ne ba fa, ko ba musulmi ba ne ba za ka cutar da shi ba. Kuma wani abu na amfanin rayuwa yau da gobe ba laifi ba ne in ka amfanar da me da shi akai. To ina ga kuma wanda yake musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana sauka yana mun magana akan haƙƙin maƙwabtaka, har sai da ne tsammanin za a ce idan makwabci ya mutu wani makwabci zai ci gadon shi. Yace sai da ne tsammanin Qur'ani ba zai gama sauka ba har sai an ce makwabci yana da gadon makwabcinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin sahabbai a kidime a razane, ya ce wallahi la yu'min, ina rantsuwa da Allah bai da cikakken imani. Ya maimaita so biyu, ya maimaita so uku. Sai Abu Hurairah suka ce khaba wa khasira, kowaye wannan ya tabe yayi asara. Manzo Allah wane ne wannan da ya fusata ka? Kai ce duk wanda makwabcinsa bai jin aran shi ya aminta daga cutarwansa. Duk mutumin da makwabcinsa ke jin za a iya hada baki da shi a cutar da shi ko shi ya cutar da shi, ya ce to wallahi a wurin Allah wannan mutumin ba mai cikakken imani ba. Jama'a ina fata mun fahimci wannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kyautata ma makwabcinka, zaka zamto wato takun mu'mina, zaka zamto mu'mini nagari.
Kenan idan mutum yana cutar da makwabcinsa, imaninsa ba cikakke ba ne. Kun ga wancan hadisin zai fassara mana wannan. Sai na nawa? Na huɗu. Yace wa ahibba linnasi, ka soma mutane ma tuhibbu li nafsik, irin abin da kake son ma kanka. Malamai suka ce zaka kaddara min alkhairi, na alkhairi. Saboda shi wani yanzu gani yake Allah ya bashi sa akan ogawa ne dan ne shi ya sama da kuɗin shi. Ko ba haka ba ne? Wani gani yake Allah ya bashi sa akan wata ya zina da ita. Wani yana ji da yana da kuɗi gidan giya zai kwana. Ko ba haka ba ne? Wani kuma yana to burukan mutane sun bambanta. Kowa yana da irin burinsa. To ana son musulmi ya zamto shi yana da buri ne na alkhairi. Buri na alkhairi. Saboda me? Saboda babu wanda zai bar duniyan nan face sai ya mutu akwai buri a cikin zuciyarsa. Idan burin nan na alkhairi ne, Allah zai cika ma mutum. Haka nan in na sharri ne, ya ɗibo ma kansa matsala. Hadisi na cikin Riyadus Salihin. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Abbas, ba zan iya kiyayewa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana masahabbai layi haka, square kenan ko ruba'i mai katanga huɗu, ya ce kun san me waɗannan? Suka ce, ya ce matsalolin rayuwar duniya. In ka fara nan kana yaro, zaka fara ƙoƙarin ya zan yi in samu keke in ci jarabawa, ko an gama an fita, eh ka ɗauka shikenan, a ka shiga jami'a ga kari over, ko ka shiga kasuwa babu jari sai wahala, kana ta ganin in ne kuɗi shikenan, ko kana gama kuɗi ka fita sai san mulki ya shiga ranka. To nan fa ka fara dagan da sai an gama, ba za ka gama ba sai dai kasan kabari ya tsaye da kai. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi waɗannan sai ya ja wani layin daga nan sai da ya wuce asalin ƙarshen zana. Yace kun ga me wannan? Suka ce burace buracen rayuwar duniya kenan, har sun fi rayuwar tsayi. Ga rayuwar ta ƙare a nan, amma burin ya tafi. Yace to kowa zai mutu akwai buri a ransa. To amma idan burinka na alkhairi ne, baka da asara. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yakan tara sahabbai ya ce da su ku yi buri in ji mai ke ranku. Wani ya ce ni na yi burin a ce ina ma dutsen Uhud zai zama gwal, ya zama zinariya, a ce nawa ne. Ya ce gaba ɗaya zan kwashe in ba da shi kyauta fi sabilillah. Kaga wani matashi na dariya ko wato da Abuja zaka nema aure ke. Ko? Wani ya ce in ne kuɗi za a gatsiya, na ce shi yasa Allah ya barka talaka. To aiko Allah ba ya bar mu mu gatsiya ba. Ko ba haka ba? Eh, Allah shiryar da shi kuma ya bashi kuɗin. Saboda ai kana ma dan uwanka musulmi fata alkhairi duk inda yake. To akwai wannan. Wa kowa ya faɗa, kowa ya faɗa. Sai suka ce a'a, ya mu kasa muke ta faɗa abin da ke ran mu, tamanna anta ya amiral mu'minin. Ya kai shugaban mu'mine, kai ma to yi buri mana mu ji wai ke me ke ranka ne. Sai ce nuna Ka'aba. Yace ni ko na yi burin a ce Amir Abu Ubaida, Amir ibn Jarrah. Yace na so a ce shine shugaban mu'minai ba Umar ba. Saboda shi wani sadauki ne da shi ne shugaba, ina ga da musulmai sun fi amfana fiye da ni. Amma kun san wannan kankan da kai ne irin na mazaji. Eh, rijalu ne. To wannan kaga ashe akwai burace-burace irin wannan burin Allah yana son sa. Allah yana son sa. Allah ma na cika ma mutum burin alkhairi ko da bai aikin ba. In dai da gaske akwai burin a ransa. Hadisi na cikin Riyadus Salihin babul ikhlas ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai an fita yaƙi ne fa ana ganiyan shan wahala. Yace akwai wasu suna can a Madina ko su mazaji. Suna can kwanci a Madina amma babu wani kwararo na rami ko kwazazzago ko wata wahala da za ku shiga ku fita face sai sun tarayya da kula don ku ɗaya da su. Me ya faru? Ce habasahumul uzr, uzuri ne ya hana su zuwa. Wata ruwayan habasahumul marad, rashin lafiya ne ya riƙe su. Da lafiyar su lauda suna nan gurin. To kaga shi yasa ake so mutum ya rayu akan me? Akan alkhairi. To da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yake cewa ka soma ƴan uwanka musulmi, ka soma mutane abin da kake so na alkhairi, takun musliman, zaka zama tantagaryen musulmi irin wanda Allah yake so. Sai abu na biyar ya ce wala takthiru dhahik, kar ka zama mai kyalkyale dariya, sakaran me ake cewa sakaran ina Kaji sun ki cikawa ko? Allah ya muku rahama. Ba wani haka yana yawan dariya sai a ce sakaran Madina ba. Madina kuma ba sakarai. Ko akuya ka gani a Madina darajanta daban yake. Saboda duk garin da Allah ya ajiye annabi to ka kyala wannan garin. Tunda Allah ya zaɓi gawan annabinsa ya kwanta a wurin, to kar kai wasa da wannan wurin. Wanda ba su taɓa zuwa ba Allah ka kai su, wanda suka je kuma ka maimaita musu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yawaita dariya, fa inna kathrata ad-dhahik, domin yawaita dariya ko da yaushe kyal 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 kyal, a ce wane mai yawan dariyan nan aibi aibi ne wannan. Murmushi yana da kyau, dariyan ma ana yi amma jifa jifa, kar ya zamto shine ɗabi'a ta ko da yaushe. Al-Hasan al-Basri Allah ya ji kansa da rahama, wata rana zai wuce sai ya ji wani matashi yana ta dariya. Sai ce ma wanda suke tare, ce da Allah kai ni wurin matashin nan. Suna zuwa sai ya ganshe, ce bawan Allah, ya ce na'am, ya ce dan Allah wai kaga yau an ɗauki rayuwanka ka cika da imani ne? Sai ce a'a. Ya ce wai yau kaga an maka tambayan kabari ka wuce lafiya lau? Ya ce a'a. Ya ce kaga an baka littafinka da hannun dama? Ya ce amma duk kake saki jiki kake irin wannan dariya? Ya ce kai har ka samu kwanciyar hankalin da kake wannan dariya? Malamai suka ce tun daga ranan bai ƙara irin wannan ba a rayuwarsa, sai ya dage kawai da bautan Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalilin hana yawaita dariyan, ya ce domin yawaita dariya tumitul qalb, tana kashe zuciya. Da haka yan uwa musulmi, a taƙaice idan mun kalli wannan hadisi a gaba na farkonsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mutum ya nisanci aikata zunubai zai zamto mafi bauta mene a cikin mutane. To wannan ishara ne ga cewa duk lokacin da mutum ya nisanci zunubai to yana samun kariya daga fushin Allah. Kuma duk abin da kake ganin zaka samu a cikin haramun, malamai suka ce in kai haƙuri zai zo maka a cikin halal. Duk abin da kaga ka samu ta haram, da ka yi haƙuri dama ka san ka ne, gaggawa ne yasa ka je ka samo shi ta haram. Da Allah ta'ala yana cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ke raba arziki. Kuma in Allah ya soka da arziki ko ta hannun makiyinka ne sai ya iso gare ka. Ashe ba ku ga Fir'auna a tarihi sai da ya yanka jarirai kusan 12,000 ba? A ƙoƙarinsa wa yake nema ya yanka? Annabi Musa. Amma a ƙarshe wa ya raine shi? A wani gida ya rayu? A ina kai ɗawainiyan shi? Wa ya halaka shi? Ta wurin wa aka turo arzikinsa? Haka Allah yake lamarin shi. In Allah ya so maƙiyinka ma dole shi ya baka bayan da ya iya. To amma ka yi haƙuri ka samu ta mene? Ta biyayya ga Allah. Kun san Urwatu bin Zubair shine mijin Nana Asma ko? To yana da ɗa Abdullahi, jikan Nana Asma kenan. Ya ɗauki ɗansa wata rana sun je ziyara gidan dangi, ƙaramin yaro ne. Kawai sai yaron ya sauka, ana cikin magana ba a lura ba ya fita sai shiga barga inda ake kiwon doki. Kawai sai wani doki ya saka ya bige shi a ƙirji. Yaro yana faɗi ya ce gagarinku na Allah ya masa rasuwa. Shi ne ce subhanallah, mun zo zumunci Allah ya jarabe mu, alhamdulillah. Aka zo aka gama komai, aka je za a birne yaron, to wuri masa jana'iza shi yana cikin wanda suka haƙa kabarin shi, shi mahaifinsa Urwa Abdullahi bin Urwa bin Zubair. Sai diga da ake haƙan kabari sai ji masa ciwo shi ma a kafa. To abu kaman wasa dai kawai sai al'akila, ciwon da kuke ce mata tetanus a yau, sai ta shige shi. Sai kafa ta rinka kumbura kuma ciwo na cin jiki. Aka tara duk irin malaman lokacin. Ya za a yi? Suka ce gaskiya ba su da ilimin irin wannan rashin lafiyan, ba su san maganinsa ba. Amma shawararsu ɗaya, a kirdaji wani gaba a kafan kafin ciwon ya iso a yanke ta, maimakon ta zo ta cinye jiki duka a mutu, gara a rasa wani gaba a kafa. Sai ce aw ghaira zalik, ba wata hanya da ba wannan ba? Suka ce gaskiya a iya iliminsu ba su san wata hanya ba sai dai wannan. Sai ce to su yanke, ya dogara ga Allah. Shine suka zo mai da wani abu a cikin ƙwarya haka, a cikin irin ƙoƙonsu. Sai ce wannan fa? Suka ce ai ba zai yi wa a yanke kana cikin hayacinka ba, giya ne muka kawo maka, ka sha, Hankalinka ya fita jikinka, in mun yanke sanda za ka dawo cikin hayacinka sai ka ji da jinya. Suna ganin su taimako ne. Shine anesthesia kenan da ake yanzu ko? Wannan za a mutu operation kaga wani ma yana kallo ana mishi amma bai jin zafi. Shine sai ba su wata amsan da ita ta ɗauki hankali na. Ya ce ai mu mutane ne wanda ba mu neman yardan Allah da saɓon Allah. Ya ce ba mu yi wannan alkawarin da Allah ba. Mu alkawarin za mu bi shi ne a cikin sauƙi da wahala. Don haka ku yanke ƙafa, zan yi istirja'i, shi ne zan rinka faɗin inna lillahi wa inna ilaihi rajiun har ku gama. Kuma haka aka yi. Yana keto zufa, azaba yayi azaba, amma ya jure aka yanke kafan. Sai ya dafa ya ja jikinsa ya jingina. Sai ya ce ina kafar da aka yanke, a miƙo mishi. Yana ɗaga kalli kafan sai wata magana da ko limamin juma'a ne yau kai wannan magana sai kaɗa da istighfari. Ya kalli kafan ya ce ina rantsuwa da Allah ban taɓa amfani da ke na taka zuwa ga saɓon Allah ba. Don haka ban bakin cikin rabuwa da ke, na san Allah zai dawo min da ke. Kai za ka yi wannan magana? Istighfari ma za ka fara, kuma in kai ka ƙara. Wai Allah na tuba cin tsiran mata ko laifin. In ka ji mace ta ce to ni da zan faɗi magana amma Allah na tuba, wai ka ji tun kan ai laifin kuma an tuba. Tuba da ke zuwa bayan laifi kuma an tuba kafin ma ai laifin. An san kawai kaga da gangan ma ake laifin kenan. To shine yake cewa sai yake wasu baituka, yake cewa me zan ce da ubangijin da ya bani 'ya'ya huɗu dan ya karɓi guda ɗayan banda in gode masa. Yana nufin hannuwansa biyu da kafafuwansa biyu. Yace ai har yanzu Allah ka banni da ni'ima dan ga kafa biyu da hannu ɗaya, ga kafa ɗaya da hannu biyu, ina gode maka da abin da kai mani. To kun ga irin wannan yana samuwa ne ga mutum idan dama yana da gaskiyan biyayya ga Allah. Duk wanda kaga ya iya samun irin wannan, to alakarsa da Allah ba ƙaramin alaka bace. Kuma daga cikin abin da ke taimakon mutum ya samu irin wannan zuciya akwai abu uku. Na farkon su karatun Alƙur'ani, yawaita karatun Ƙur'ani. Duk mutumin da ke da yawan tilawan Ƙur'ani to yakan samu juriya a lokacin da shi kanshi bai tsammanin zai iya jure wani abu ba. Duk inda Allah ke so a tsaya yakan iya tsayuwa ko da duk duniya za su juya. Inda Allah ke so a tafi, in kowa ya tsaya shi zai tafi. To akwai irin wannan. Sannan na biyunsu shine yawan azumin nafila, na uku kuma sallan dare. Waɗannan abu uku in ka tsare su kam duk kusan inda Allah ke so a ganka sai dai ka ji mala'iku na cewa present, ai yana nan. Da Allah ya ce ku lalube shi ku kaza, sai yana wurin, mun gan shi, an yi da shi. Laifi kaza fa za su ce ba shi a wurin. Waɗannan abokan ba za su taɓa bari ka ɓata. Allah ka azurta mu da su. To da haka a gaba ta biyu a gurguje shine maganan yarda da abin da Allah ya raba ya ba mutum, wanda shine wadatan zuci. Wannan wani arziki ne mai girman gaske, wanda kuma shine haƙiƙanin ma arziki. Malamai suke cewa yarda da cewa ka yarda da abin da Allah ya baka shine na arziki. Duk abin da kake ganin kai baka da shi, ai an fika a rayuwa. Waɗanda ka fi su sun fi wanda suka fi ka yawa. Wanda ka fi su sun fi wanda suka fi ka yawa. Sai dai bambancin wani lokaci ba mu san mu me irin arzikin da Allah ya mana. Wani zai ce ina ta kasuwancin nan shekara kaza, mu dai mun haƙura, kila ba mu da rabo. To shekarun da ka faɗa baka samu ba, shi kuma wani shekarun yayi yana gadon asibiti. Bai san wani fa bai san ni'imar lafiya ta wata ɗaya ba a rayuwar shi. Wallahi wani zai ce maka yau shekara 5 kenan, wani zai ce ma shekara 10 ban taɓa yin cikakken wata ɗaya da lafiya ba a duniya. Kai kuma yaushe rabon da ka ga likita? Ba za ka iya tunawa ba ma wani. To yanzu wani da za ka karɓi duk dukiyar ka ba shi lafiya zai yadda. To wannan abun yana da kyau, saboda idan mutum bai da yarda da abin da Allah ya raba ya bashi, abin da zai biyo baya shine hasada. Shine hasada. Menene hasada? Mutum zai wayi gari yana ganin wani da wata ni'ima sai ya rinka jin ina ma wane ya rasa ko shi ba zai samu ba. Shine ma'anar hasada. Akwai bambanci tsakanin gifta da hasada. Gifta shine kaga wani da ni'ima ka ji Allah ya bani irin na wane, in yi irin abin da yake ko in yi fiye da nashi kamar yadda yake yi. Kaga wannan baka yi fatan nashi ya tafi bai lalace, amma kai ma kana fatan Allah ya baka. To wannan shi babu laifi, ma'ana ne majazi na hasada. Wannan ma'anar ta haƙiƙi shine Mutum ya ga wani da wata ni'ima, an ce ni'ima dukiya, lafiya, mulki, ko menene, duk wani abu dai da ɗan adam zai ji ana ce mai ni'ima, sai mutum ya rinka burin ina ma wane ya rasa, ko da shi ba zai samu ba. To wannan shine hasada. To idan ko mutum ya harbu da cutan hasada, wallahi da wuya ka gan shi a gidan aljanna. Mawuyaci ne ka gan shi a gidan aljanna, sai dai in Allah ya tarfa magarin sa nono. Kuma cuta ne, zunubi ne mai wahalan tuban gaske. Shine zunubi na farko da aka yi sanadi aka fara saba ma Allah a sama. Da Allah ya ce ai Annabi Adamu sujada, hasada ta hana Iblis ya masa sujada. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Haka ya faɗa ko? A asjudu liman khalaqta tina. Ka halice shi da yambuni daga wuta, ka ce kun ga hasada ta shiga. Sai Allah ya kore shi daga ni'ima, daga rahama, har abada ba shi bata. Hasada ita ce dalilin da sa aka fara saba ma Allah a doron ƙasa. ‘Ya'yan annabi Adam guda biyu, Allah ya kawo shi a cikin suratul Ma'ida. Watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam taqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak. Kawo ku ba da sadaka, Allah ya amshi na dan uwan bai amshi nashi ba. Sai ji zafi a ran shi. Kun ga zanubi ne, sannan kuma ya kashe shi. Hasada ta sa aka fara kisan rai, ita ta sa aka fara zubar da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun daga wannan ranan da ɗan annabi Adam ya kashe ɗan uwansa har a tashi alkiyama, duk wani wanda ya kashe rai sai ɗan annabi Adam ɗin ya samu commission ɗinsa, nashi percentage ɗin na zunubi a cikin kashe ran da aka yi a ban ƙasa, dan shi ya koya ma mutane. To haka ko a yau wani ya ƙirƙiro wata musiban da wasu suka koya, ko ya mutu wallahi sai an dinga jibga mishi zunubansu, matuƙar ana irin wannan zunubin a doron ƙasa. In kaga ya daina samun wannan zunubin, to an daina wannan laifin. Abin ba ƙarami ba ne. Kuma har ƙananan abubuwa da muke rainawa akan samu irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga hadisi cikin Sahih Muslim, hadisi ne ingantacce. Zai wuce ya ga wasu kaburbura guda biyu, kabari guda biyu. Yace masahabbai innahuma la yu'adhibani, ina tabbatar muku wallahi waɗanda suke cikin kabarin nan yanzu haka ana musu azaba. Wa ma yu'adhibani fi kabirin, ba kuma ana musu azaba ne a wani abun da susan da suka aikata sun ɗauka babban laifi ba ne. Yace sai dai tabbas babba ne a wurin Allah, su ne suka raina laifin. Sai ya faɗi dalilan guda biyu wanda galibi yau muna yin su. Yace na farkon su shine la yastatiru min al-bawl. Mutum zai je fitsari bawali zai kama ruwa, ba zai damu da ya suturce kansa ba, inda wani ba zai gan shi ba. Wani a gefen hanya a tsira gan shi yana bawali, bai damu ba. Wasu malaman suka ce a'a, bai tsayawa ne fitsarin ya fita gaba ɗaya ya tsarki a natse ta, sai ya taso har fitsarin ya fito ya taba masa tufafinsa. Wannan yana janyo azaban kabari, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na biyu ya ce wal akhar kana yamshi bin namima. Shi ɗayan annamimi ne. In an ce annamimanci shine naqlu kalamin shakhs ila shakhs bi qasd al idrar. A ɗauki maganan wannan a kai ma wancan dan a hada fitina tsakaninsu, hada mutane rikici. Yanzu wani zai ga siyasan shi ba za ta fito ba sai ya hada wani da ogan shi fada, shi sai ya ci kujerar. Wani kuma dan kasuwa ne, ni ke supplying ma Alhaji kaya, na ga yaron nan shi ma fa yana so ya shigo ne, in ba na hada na rarraba su da Alhaji ba ne ba nan kasuwa ta za ta yanki. Ko Allah ke bashi arzikin shi. Tun kan ka zo duniya Allah ya rabta ma kasan ka, ba za ka taba cin kasan da ba naka ba. Jama'a ina fata mun fahimta. A taƙaice yan uwa musulmi, daga saboda yanayin dai lokacin mun ji abu na biyu kenan ko? Na uku shine imani. Daga cikin imani akwai kyautatawa zuwa ga makwabci. Kuma mafi ƙarancin kyautatawa da za ka yi ma makwabcinka shine kar ka cutar da shi. Mafi karanci kenan. Kenan mafi yawanci fa shine ka taimake shi. Magabata Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, lokacin da ya rasu aka zo masa wanka, an ga shaida a nan bayansa alaman yawan ɗaukan, kamar mai yawan ɗaukan kaya. Cikin dare yake ɗaukan hatsi, kamar ka ce buhun shinkafa yar gwamnati ma fa, sai dai ka ji an jeho ta bayan katangan gidanka jib, ka ji an danna da gudu.
Tamamu yanzu abin yake. In ka karanta silsilata amalul qulub na Sheikh Salihul Munajjid, zaka ga ya kawo wannan asar din. Yace sai da aka zo mai wankan gawa aka ga alama. Kai tambayar to me dalilin wannan taban, sai suka gano ashe shine mai jeho buhunan nan gidan jama'a. Da ya jefa sai fita a guje. In ya ga za a fito ta nan sai koma ta wancan layin ya jefa can gidan. Ya namu lamarin yake. An zo majalisa, to an zo majalisa an labari da sauƙi. Mu yanzu mutum zai maka aiki na wajibin shi maka hana shi, kuma kana da ikon biyan shi. Mu haka muke. Eh, karye shi ma wai ka yunwatar da karanka sai maka da'a, haka suke cewa. Wan ka bari ya koshi aiwa zai ma biyayya. Ai yardan Allah shine burgewa. Kai samu Allah yarda da kai a matsayinka na musulmi, ka gama cin nasara. To wannan yana daga cikin imani mafi karanci, kakka cutar da makwabcinka. Na ga wani mutum a Kaduna wanda ya bani sha'awa. Yana da rumfa a kasuwa, sai wani customer shi ya zo siyayya a wurin shi. Sai ya ce mishi wallahi kayan nan da ka zo siya ban da shi ya kare. Amma ga wani can a gaba, shago na can gaban nan, ga wani mutum ce yana shara, ka je wurin shi ka siya. Nashi yana da kyau kuma kayan shi na da sauƙi, tsohon ɗauka ne, bai ɗauko sabo mai tsada ba. Kuma yana da kyau, ka je ka siyo. To haka da ya faɗa mi sai ce a ni ba matsala, tunda mun saba da kai ka amsa akan ma farashin da kake siya, ka saba siyar mun, kai ka amsa sai ka ci riban tunda kai baka da shi ne. Kun san me ya ce mishi? Sai ce a aini muna rikici, muna saɓani da shi, amma kai ka je ka siya wurin shi. Da Allah ku ga kun fahimci maganar kuwa? Yace ni muna da wani takun saka, muna kan wani rikici da shi. Dan haka ni da shi ba ma shiri a yanzu, amma dai ka je ka siya dan ya amfana. A Central Market na Kaduna wannan abin ya faru. To mu yanzu sai dai ka je an sace wani ana maganan kuɗin fansa, ka ji an ce makwabcin shi da ya ba da labari. Ba batun ya taimake shi ba ne, da shi da a cutar da shi. Allah ya taimake mu. Abu na kusa da ƙarshe daga cikin matakan musulunci shine son alkhairi ga mutane kamar yadda mutum yake so ma kansa, ta yadda har alkhairin zai yaɗu a cikin mutane. Ana so ka rinka taimakon mutane saboda gobe baka san kaiwa zai taimaki naka ba. Baka san wa zai taimaki naka ba. Aƙalla kana da ƴan uwa, ko kana da ƴaƴa, ko kana da iyaye wanda ba za ka so su cutu ba. Da wani zai kyautata musu, za ka ji kamar kai ya kyautata ma. Ko ba haka ba ne? To in za ka taimaka ma mutane alkhairi zai yaɗu. Shi alkhairi ɗan saƙo ne, yana dawowa. Duk inda ya je kan dawo asalinsa. So don haka san alkhairi ga mutane abu ne mai kyau. Abu na ƙarshe shine yawaita dariya na daga cikin hanyoyin da ke kawo cuta ta zuci. Yawan dariya yana kawo hanyoyi ne da ke kawo cuta ta zuci. Kun san zuciya ko in ta lalace an samu matsala. Ala inna fil jasadi mudgha, ko a cikin jikin ku saurara, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine in Balarabe ya ce ala, shine attention, kowa ya kawo hankalin shi ya natsu, ka ji da kunni ka ba da zuciyarka, shine ma'anan ala da Larabci. Yace ku ba da hankalinku da jinku. A cikin jikin duk wani mutum akwai wata tsoka, in ta gyaru komai ya gyaru, saboda ita ke juya komai na mutum. Idan ta lalace, ce me? Komai ya lalace. Kuma Allah ta'ala tabbatar da wannan. Ya zargi wasu mutane saboda lalacewar zuciyarsu, ya kira su makafi, makantan kuma ba na ido ya zarga ba, ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Makantan ido, inji Allah, ya ce ba shine makantan aibi ba. Zuciya ta makance ta kasa ɗaukan gaskiya da shari'a, wannan shine aibi. To dan haka ƴan uwa musulmi, ba a buƙatar mutum ya zamto mai sakaci, ba kuma wannan yana nufin cewa ka zama wani gwanki ne mara dariya ba, kawai ana magana kana bonewa, ba haka yake nufi ba. Sakin fuska, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Abi Dharr al-Ghifari, ya ce da shi la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka raina aikin alkhairi komin kankantansa. Wai dan ma kakai tunanin ana nufin in gina rijiya ne ko in gina masallaci, sai ce a'a, walau an talqa khaka bi wajhin talik, Ko da za ka ga ɗan uwanka musulmi ka sakin masa fuska, kar ka raina wannan, kana iya shiga aljanna sanadiyan haka. Allah ya sa ni da ku mu shiga aljanna. Abinda na faɗa ya zamto na daidai, Allah ya sa mi tarayya alada. Wanda ne kuskure a ciki, na roƙo Allah maɗaukakin sarki ya yafe mun da ni da ku baki ɗaya. Dama saura kwata na ce, kuma Allah ya taimake ni cap cap, gashi na ga na tsaya a daidai nan. Imam Ibrahim, a ƙoƙari da ake, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah kuma ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na gari, kuma ya ba mu zaman lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.